Da zuwa gidan Tasarrafi TV. Ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin sirrika da zarar mun ɗora.
الله الرحمن الرحيم. فإنما على عسر يسرا، إنما على عسر يسرا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم والتابعين والتابع بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Malamai da shenai da sharifai da ‘yan uwana almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina mai mana addu'ar Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ibadunmu, ya sa mu cikin bayansa wa'yanda ya ‘yanta ya musu rahama a cikin wannan wata mai albarka, watan azumin Ramadan, bijahi sayyidul anam. Allah ka taimaki musulunci da musulmai. Dukkanin ƙarfin da zai karya musulunci, Allah ka fi shi ƙarfi, ka karya shi alfarmar sayyidina Rasulillah. Dukkanin ƙarfin da zai taimaki musulunci da musulmai, Allah Tabaraka wa ta'ala ka taimake shi. Duk inda musulmai suke a faɗin duniya, Allah Tabaraka wa ta'ala ka tsare su gabansu da bayansu, ka tsare mana addininmu da zuciyoyinmu alfarmar sayyidina Rasulillah. A wannan sirri mai albarka da muka ɗauko, sirri ne na sheinai, ko in ce na manya-manyan malamai waɗanda suka tare komai da komai nasu a fadar Allah Subhanahu wa ta'ala, bi ma'ana waliyai. To, wannan sirri sirri ne na gudanar arziki. Duk da na san wani in ya ji na faɗi haka zai ce, to ai su waɗanda na yi magana ba su damu da mecece duniya ba. Haka ne. To amma sirri ne mujarrabi daga manya-manyan shehinnai. Na san ku da kanku za ku yi mamakin sai ka ga mutum yana matsayi na malami, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya rufa masa asiri, bi ma'ana ya samu dukiya mai yawa, kuma shi ba kasuwanci yake ba. To wannan sirrin shine za mu yi muku bayaninsa yanzu insha Allahu ta'ala. Yanda ake wannan sirri mai albarka, idan ba ku manta ba, mun taɓa kawo muku cikakken bayani akan wani ruwa, ma'ana ma'ul jalabu da nasar. To yau ma da shi za a yi amfani da wasu kuma ‘yan uwansa, ma'ana wasu ruwaye. Za a sami ma'ul jalabu da nasar, za a sami ma'ul uwaisu da ƙarn, za kuma a sami a ma'ul wardi. Kamar yadda muka sani, shi wannan ma'ul jalabu da nasar yana ɗauke da taurari guda huɗu, kamar yadda muka yi muku bayani a baya.
Yana ɗauke da tauraro hawa'i, da tauraro nari, da tauraro ma'i, da turabi. So saboda haka, na farko a nan ɗan uwa mai albarka, wannan sirri dai a kowace irin rana a cikin sati za ka iya yin aikin, amma ba a yi da rana, dole sai da daddare. Kuma da daddaren sai ƙarfe 12 ta yi, kuma a cikin awanni 3 zuwa 4 ake da buƙata ka kammala aikin, bi ma'ana dai kafin kiran sallar asuba, kiran farko ake so ka kammala aikin. Za ka yi alwala, idan ka yi alwala sai ka sami ƙoƙo ko in ce maka ƙwarya sabuwa, sai ka samo ƙasa, ƙasa ta me, ta wata babbar kasuwa ko wani babban sito da ta masallacin juma'a. Kaɗan-kaɗan za ka ɗebe su, sai ka zuba a cikin wannan ƙwarya da ka samu. Sai ka zuba wannan ruwa naka na ma'u wardi da ma'ul uwaisul ƙarni da ma'ul jalabu da nasar. Idan ka zuba wannan ruwa sai ka karanta Alam na sharaha 55, iza ja'a 55, Fatiha 55. Za ka samu faifai da farin ƙyalle. Idan ka sami faifai da farin ƙyalle, sai ka samo ƙasa ta gidan tururuwa, sai ka baza ta a ɗakin da za ka yi aikin, ko yana da siminti ko ba siminti duk zai yi aikin. Sai ka zana Allahu, wannan hakurun sai ka buɗe shi, sai ka rubuta almali a ciki. Ba fa a cikin ƙoƙon ba, a kan ƙasar, sai ka ɗauki wannan ƙwarya taka sai ka ɗora ta akan wannan Allahun da ka rubuta, akan wannan hakurin da ka buɗa. Sai ka ɗauki faifan ka rufe ta, ka kawo farin ƙyallen, amma kafin ka rufe za ka samu samfur 1,000, saifa ne, yiro ne, rufi ne, duk dai irin nau'in kuɗin da kake so za ka iya sakawa, shine samfur ɗinka. Idan kuma a'a kana so bayan wannan, ko kuma a dukiya kake so irin kamar ta ɓangaren kayan awo, za ka iya ɗiban shinkafa. Idan so kake ka zama dila irin na shinkafa da sauransu, ka rinka zuba shinkafa, sai ka zuba shinkafa da dai duk sauran kayan awo da ka sani, sai ka haɗa su, shinkafa, gero, masara, dawa, alkama da sauransu, sai ka zuba a ciki. So sai ka kawo wannan faifai naka sai ka rufe. Idan kuma a kawai kuɗi kake so ka samu, to sai ka ɗauki samfur ka saka, sai ka kawo faifanka ka rufe, ka sa farin ƙyallen. Dama already kana da alwalarka, sai ka yi sallah, nan fa aikin yake. Amma fa in dai an yi yanda muka yi bayanin nan, to da izinin Allah, alfarmar Sayyidina Rasulullahi, Allah Tabaraka wa Ta'ala ba zai bari ka taɓe ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ba zai sa ɗan uwa mai albarka ka dawwama a cikin talauci ko kuma ka zauna da talauci ba. To, a yanda za ka yi sallar raka'a a 100 ake yi da ɗaya, sallama 50 kenan. Raka'a farko Fatiha, Alam na sharaha, raka'a ta biyu Fatiha, iza ja'a, ai tahiyya, ai sallama. Haka raka'a ta uku Fatiha, Alam na sharaha, raka'a ta huɗu Fatiha, iza ja'a, nan ma ai tahiyya, ai sallama. Haka za ka yi har ya zuwa raka'a 100 ɗin. Kaga za ka sami Alam na sharaha 50 kenan, iza ja'a 50. Idan ka yi haka, a raka'a ƙarshe, raka'a ta ƙarshe, za ka karanta Ƙul huwallahu ƙafa 111. Bayan Fatiha, ƙul huwallahu 111, sai ka yi ruku'u, sai ka yi sujjada, shi ma ka yi tahiyya, ka yi sallama. Wannan wuturi kenan, wuturan. To idan ka yi wannan, ɗan uwa mai albarka, Aikinka ya kammala. Bayan ka kammala sai ka yi istingifari cikin carbi, salata annabi cikin carbi, la ilaha illallah cikin carbi, sai ka yi addu'arka gwargwadon iko, abin da ya sawwaka, addu'a irin wanda za ka iya, sai ka tashi ka tafi. So bayan an yi sallar asuba sai ka zo ka buɗe ɗakin, ka ɗauki wannan ruwa sai ka shanye shi gaba ɗaya, samfur ɗin da ka saka ciki ka ɗauka ka bayar da shi sadaka. To in Allah Tabaraka wa ta'ala ya soya da alfarmar sayyidina Rasulullahi, za ka yi mamaki ta yadda duk abin da ka taɓa sai ya zama kuɗi in Allah Tabaraka wa ta'ala ya soya. Daga waɗanda ba su gama fahimta ba ko ba su gama ganewa ba, akwai namba ta WhatsApp, za a iya mana magana ta WhatsApp ko kuma a kira. Mun gode wa salamu alaikum wa rahmatullahi.